Munafuka ta ma ubanta, tunda ta ma ubanta sai me dan ta mun baƙar 'yar akuya bata mori kiwo ba.
Barkamu da wannan lokaci. Sako zuwa ga mawaƙin nan da ya fito daga gidan yari kwanan nan. Mun ga kasa Safara'u a gaba, ina tsammanin ka nemi ta dawo yin wannan harkar taka. Muna tsammanin Allah yana son ikonsa, yana son ya shirye baiwarsa a daidai wannan lokaci. Wanda kake ganin hakan ba ta kyauta muku ba, bai kamata ta daina ba, to ko muna yi mata fatan shirya daga gurin Ubangiji insha Allah. Safara'u da yardar Ubangiji sai ta daina wannan abubuwa, ko muna yi mata fatan shirya daga Ubangiji dukanmu. Kuma Safara'u insha Allah muna roƙon mata Ubangiji Allah ka hoto mata da wani bawa naka ya aure mana wannan yarinya, kuma Ubangiji Allah ya zauna da ita, Ubangiji Allah ya shirye ta. Kuma mun ji daɗi ƙwarai da gaske da Safara'u ta ƙi baka haɗin kai. Idan ka damu ka ɗauko ƙanwanka ka koya mata abin da ka koya a Safara'u, kamar yadda ka faɗa kai ka koya mata. Ban taɓa yin rigima da wani mawaƙin Hausa ba a arewacin Najeriya, amma na taɓa yin rigima da wani mawaƙin Inyamurai a ƙasar Inyamurai. Mawaƙin gargajiya ne, ya yi suna akan jefe-jefen jama'a a ƙasar kudu, yana jifan mawaƙa, in an gayyaci mawaƙi ya jefe shi. A insha Allahu sai da na ga bayan shi. Ni na zama uban Safara'u, na zama mata uba a duniyar mawaƙan Hausa. Kuma fatan da muke yi, Ubangiji Allah ya shirya wannan yarinya ta zauna a gidansu. Ubangiji Allah ya hoto mata da mijin aure na gari ta yi aurenta. Waƙa kuwa tun kafin kai wayo, tun kana baya ni mawaƙi ne, tun kana bayan mahaifiyarka ƙila, saboda ni da na tabbatar yau shekara ta 33 ina yin waƙa. Ina mai tabbatar maka da cewa wannan gonar tamu ce, kana cikin gonar nan, ina cikin wannan gonar. In dai wannan yarinya za ka sa a gaba saboda ta ƙi kula harkarka, to babu shakka mu ma za mu sa ka a gaba insha Allah. Saboda wannan yarinya fatan da muke, Ubangiji Allah ya shirye ta. Kawai ba za mu bari wani mutum ya sa ta a gaba ba, don Allah yana ƙoƙarin shirya baiwarsa ta daina wani iskanci ko rashin kunya don ta ƙi wani mutum ya hoto gaba ya sa ta a gaba yana mata waƙa, yana zaginta, yana ci mata mutunci, yana tuna mata laifin da ta yi a baya. Laifin da ta yi a baya ita da Allah ne. Kuma muna roƙon bayan Allah, ‘yan uwanmu musulmai wanda da suke ajiye da wannan bidiyo na wannan yarinya Safara wanda ta yi kuskure, muna roƙon ku don girman Allah da ku goggoge wannan bidiyo daga kawunan wayanku, don girman Allah, don daraja Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ku tausaya wa wannan yarinya. Allah ne yake yin ikonsa a kansa, zai shiryi wannan yarinya. Tun da ka ji wannan yaron ya dawo yana zaginta, to babu shakka Allah zai shiri baiwarsa. Don haka muna roƙonku da ku goggoge bidiyo ɗinta waɗanda ta yi na kuskure a baya, kuma muna mata roƙon Ubangiji Allah ya shirya wannan yarinya. Kuma ni za mu kasance gatan wannan yarinya, kuma duk wanda ya sa ta a gaba za mu sa shi a gaba, kuma duk inda yake ganin zai sa ta a gaban ta kowace hanya, mu ma za mu biyo ta wannan hanya mu sa shi a gaba insha Allah. Da hanyar da ya biyo, saboda mun san ba hanyar Allah zai biyo ba, tunda hanya zai biyo ta kaucewa, za ku mu kauce kuma za mu kare ta da yardar Allah. Saboda mu mutuncinta muke so mu ceta, so muke ta zama mutum ya arziki da yardar Ubangiji. Tun kafin a haife ka muke yin wannan harkar, kuma ƙarya kake yi wannan yarinya ka sa ta a gaba mu ƙyale ka, ka isa ba.
442.
Yau zan yi magana ne akan su Fofotu da Safara'u. Mutane, in za ku yi abu, ku rinka yin adalci a cikin lamarinku. Ba kawai ku ga abin da yake faruwa ba, kawai ku zo ku yanke hukunci, ku ce wai ku ga zance ga magana. Na farko shine, kafin Fofotu ya haɗu da Safara'u, ta riga ta yi bidiyon tsiraicinta, har an kore ta daga cikin masana'antar Kannywood. Ya zo mutumin na ya ɗauko ta, wallahi azim lokacin da Fofotu ya ɗauko ta, ko sutura ba ta da shi Safara'u, sutura ƙwaya ɗaya ba ta da shi, and she was depressed. Ya ɗauko ta, kayan su take sa, wa'annan ƙananan kayan da kuka ga tana sawa, tu maza ne, ba su da kayan mata, dole kayan su za ta sa, kayan su take sawa da shi da Ola. Kuma kafin ya sa ta a waƙa, sai da ya kai ta gaban mahaifiyarta, ya kona ku tuna videos ɗinsu na baya, yake cewa, "Mama, kin yadda a sa ta a waƙa?" Ta ce ta yadda. So nawa suna zuwa? Asali ma in suka je gidan, ita take shirya musu dabge, abinci mai daɗi, saboda she's in full of support. Abin da yarta take yi ta sani, daga kan bidiyon tsiraicinta, daga duk abin da take yi, uwar ta sani, kuma ba ta da wani matsala a dalilin yarta ta rinka yin rayuwar da take yi. Sai ku yan bani na iya. Sannan sun je Nijar, lokacin da suka je Nijar ɗinnan, wallahi azim Safa ta samu kuɗi, duk ta tura wa iyayenta, ta taimaki iyayenta. Iyayenta sun san me take yi ai. Ku ba ku ga laifinsu ba, sai laifin Fofotu da ya ɗauko ta yake so ya mai da isa mutum. Bacin nan, tun da ya je sabga prison ɗin nan, misali, ai ya ci a ce mutum ya wanke kafa ya zo wajenka, ya wanke kafa ko sau ɗaya ya je ya duba ka, tun da ana tare. Shi nashi matsalar ya same shi, ka zo wajensa, amma kai naka ya zo bai zo wajenka ba. Ko ba gaskiya ba? Ka duba abin da ya mata lokacin da ya ɗauko ta, wallahi she was depressed, ta kulla kanta. Ina waɗanda suke tunanin suke maka wa'azin, suke taimakon ka, duk suna ina a lokacin? Eh, sannan ɓacin nan ya dawo daga prison ɗin, bai kula ki ba, bai shiga sabga ki ba, kin zo kina mai tasa sai nau'i nau'i na rashin mutunci. Menene? Saboda yana gaba a tare. Tunda ya da dama ya riga ya learn lesson ɗin shi a prison, ya riga ya yanke alakarsa da mutane da yawa. To tunda bai shiga sabga ki ba, ina ruwanki da sabga shi zaki rinka mai tas na rashin mutunci? Bai yi niyya ya miki waƙa ba, bai yi niyya ya shiga sabga ki ba. Tunda ya fito rayuwarsa yake, ya saki waƙa ta ɗaya, ya saki waƙa ta biyu, ya saki waƙa ta uku, bai shiga sabga ki ba. A wani dalili zaki dinga mai test ɗin rashin mutunci? Ku kuma in za ku yi magana, ku rinka yin adalci, ku rinka yin bincike. Ni duk abuna da kuka ga ina kawowa media, wallahi azim bana kahar, bana kazafi, sai na ji from the horse's mouth nake zuwa in faɗa. Ki yi sabga ki ya nashi. Ku kuma yan bani na iya, family and friends na social media, kafin ku fito ku yi kazafi ko ku zagi mutum, ku rinka sanin menene kafin ku zage.
Duk iskancinta bata auri matan ba, karaman yanya wa ita ba ta ji. Bayan mun raine ki, bayan ban mutu ba, African rashin ji. Ke ki kula gabanki, mazaje a gabanki ba kan wallasa ba, balle ki sha ki wuce. Bayan mun raine ki, ki ce da mu za ki kara. Maza canza tunani, ko kin sha solani yake gaya maki ƙarya, to zai kai ki ya barki. Duniya na kallon ki, mun ɗau zagin ki, mun shige yaƙin ki, a bayan sun kore ki. Oh, wuyanki ne yayi kauri, to ni zan sare shi, tunda ni na gina shi. Munafuka, munafuka, ko a Ƙur'ani Allah ya yi batunku, so an san da irinku tun kan fa in san ki. Cika bidiyon ki na iskancinki, kina shafa jikinki, har ki je BBC ki ce ana ajewa, wai mata ke ajewa. Munafuka, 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 amana zai ci ki. In daga in rubuta, in daga in rubuta, in baki ki karanta, sannan ki je BBC ke ce ke waƙar ki kai ita kullaha. Munafuka coming soon.
Ọ̀pọ̀ is plenty, 442 Paraboy, Ọlọ́run, ah.
Arewa International.
Arewa International.
Vibes, you know the set.
No be lie.
It's a direct, direct, direct message.
Ruga ọ̀pọ̀.
What you say?
Oya producer plenty.